Cikin tsarin tallafawa talakawan ƙasar Nijar tare da ƙarfafa noma a cikin ƙasar da kuma sanin mahimmancin amfanin cikin gida, gwamnatin ta fitar da wani tsari na sayar da shinkafa 'yar gida a farashi mai rahusa. Hakan kin na gudana ne a ƙarƙashin jagorancin hukumar da ke kula da ayyukan noma ta ƙasa ONAHA da kuma gudunmuwar asusun ceton ƙasa wato FSSP. An ƙaddamar da bikin sayar da shinkafar ne a gaban hukumomin jihar Agadez. Mai martaba sarkin Agadez, Umaru Ibrahim Umaru, ya yi ƙarin bayani.
Alhamdulillah, ga mu kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Allah ya kawo mu abin da muka aka noma yau, gashi kuma gwamnati ta saye shi, ta kawo shi, ta sayar mai gwamnati talakawa shi cikin hanya mai rahusa. Muna kira ga al'umma na jihar Agadez gaba ɗaya domin su zo su sayi wannan shinkafa mai garɗi, dambu da sauransu domin iyalansu. Muna kai ma Allah godiya da ya ba mu shugabanni masu adalci domin su tallafa ma talakawansu lokacin tallafa musu yayi.
Ita ma Madan Suleiman Saratu, jami'a ce a hukumar ta ayyukan noma ta ƙasa, ta bayyana irin kalar shinkafar da suka kawo.
Na farko ita ce a Bandure, ana saida ta jika 10.5, kilo 25. Na biyu ana ce mata mai garɗi, cikin kilo 25 ana saida ta jika 9.5. Akwai Bandure cikin kilo 25, ana saida shi jika 8. Akwai dambu cikin 25, ana saida shi jika 8. Har wa yau ba mu mance ba da masu ƙananan ƙarfi, cikin kilo 10 ana saida jika 350, cikin kilo 5 ana saida 300.
Wasu 'yan ƙasar da suka sayi shinkafar ta cikin gida sun yaba da matakin na gwamnati tare da ƙarfafa irin noman da ake yi a cikin gida.
Ni na sayi, na samu guda huɗu na sayi, da akwai sauƙi, jika 10.5 na sayi. Eh, akwai sauƙi gaskiya. Manoman mu Allah ƙara musu albarka.
A shinkafa ta yi kuma mai yaba ta, kuma mun gode waɗanda suka ba da wanga tsari. Allah saka musu da alheri. Abu uku a 9.5 rabi, kuma akwai ta 8 suka ce ba mu je gare ta mu haye. A alhamdulillah, tunda gaskiya muna sayan su can 13, 12, kuma su mun same ta 9.5, 8.5, ai an gode.
Ko baya ga shinkafar a farashi mai rahusa, gwamnatin ta fito da wani tsari na sayar da dusa a farashi mai rahusa ga makiyaya, wanda tsarin na daga cikin ƙarfafa ayyukan noma na cikin gida a wannan yanayi da ake ciki na ganin ƙasar ta tsaya da ƙafafunta a kowane fanni. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.